أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله رافع الدرجات لمن انحفظ لجلاله وفاتح البركات لمن انتسب لشكر أبداله, والصلاة والسلام على من مدت عليه فصاحة رواقها وشدت به البلاغة نطاقها, المبعوث بالآيات الباهرة والهجج المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج, وعلى آله هادين وصحابه الذين شادوا الدين وشرفوا وكرموا. أما بعد, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka na babban malamin mu, jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bakin cikin 'yan Shi'a da 'yan gargajiya da malaman hada da miyagun 'yan siyasa, Malam Musa Ayuba Loko hafizahullah, a wannan rana mai albarka ta ranar Laraba, wadda ta daidai da 14 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shekara 1423, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai tsarki. Har yanzu muna cikin Suratul Nisa'i. Alaramma, wallazina yunfiquna amwalahum ri'a'an nas.
والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر.
Na'am.
ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا.
Allah subhanahu wa ta'ala, cikin abin da mun karaga jiya ba mu isuwa ba, bayan malam ya kawo faɗin Allah inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Malam ya fassara shi da cewa ai mu'jiban bi nafsihi mutakabbiran alal khaliqi, wato wanda yake jiji da kai nai, yana mai girman kai ga talikai. Bayan malam ya kawo waɗannan ya ce fa haula ma bihim min al ikhtiyal, irin waɗannan mutanen abin da yake gare su na takama wal fahri da alfahari, yamna'uhum min alqiyam, wannan abin shi yake hana su min alqiyam bil huquq, daga tsayuwa ga haƙoƙi. Wali haza zammahum bizalika biqawlihi, saboda ma haka Allah ya zarge su da magana ce da ya ce allazina yabkhaluna, wato waɗannan da suke yin rowa, wa yamuruna nasa bil bukhli, suna umurnin mutane da rowa, ay yamna'una ma alaihim min al huquqil wajiba, suna hana abin da yake kansu na haƙoƙi na wajibai, hatta zakka ba sa iya fitarwa, ballantana su ciyar na abin da an ka ce duk wanda ya ciyar ga sakamakon da Allah zai bashi. Bi aqwalihim wa af'alihim, suna su ba sa yi kuma ba sa bari wani yayi, ta hanyar aikin su, ta hanyar maganganun su za su yi ƙoƙarin hanawa. Wato abin da ake cewa su ba su yi, ba su bari wani yayi. To kaga waɗannan hadarin su yana da girma. Allah ya ce wa yaktumuna ma atahumullahu min fadlihi, kuma suna ɓoye abin da Allah ya ba su na falalatai. Wato sun iya cin haci, duk wata ni'ima da wani abu da ya bayyana gare su, to ba su ma son a gane, ballantana wani ya sa rayuwa ce da cewa ya ji sauƙi. Haka in ilimi na dan shi malam da ya zo fassarar wannan aya da Allah ya ce wa yaktumuna ma atahumullahu min fadlihi, malam ya ce ai min al-ilmi alladhi yahtadi bihi ad-dalun, ai ana nuhin na ilimi wanda batacci suke shiriwa da shi. Kana da ilimi amma ka koma ka dunkule iliminka, iliminka ba na shiryar da mutane akan tafarkin Allah na ba. Kamar yadda iliminka na ci da addini, kamar yadda iliminka na bara, kamar yadda iliminka wani fanni daban, ba fannin da Allah ya ba da umarni ba, ba wanda manzon Allah ya ba da umarni ba. Shine mala ya ce ya zama ilimin su ba na shiri, ba ilimi ne wanda batattu ke shiryuwa ba, wa yastarshidu bihil jahilun, ba wanda jahilai suke shiryuwa da suna ba. Kun san wannan yana cikin mafi girman haɗari, a baka ilimi ka koma ka ɓoye ilimin, baka shiryar da kowa. Duk yadda kake ganin ilimin kaɗan kaɗan, akwai wuraren da zaka je ilimin ka yi amfani. Ka je ka koya ma mutanen unguwar ku sallah, ka koya ma mutanen unguwar ku riƙon amana, ka fara da kanka da gidanka da iyalinka da sauran abokaninka. Don haka dai mal ya ce wa yastarshidu bihil jahilun fayaktumunahu anhum, sai su ɓoye wannan ilimi gare su. In an ka ce a kara maka Allah ya kamata ka ɗan yi magana abu kaza saba ma sunnar manzo Allah na, ya ce ni ba ni son abin da zai ja min matsala ga mutane. Shi in dai matsala ta, to bai yadda ya samu matsala ga mutane ba ta hanyar faɗa musu abin da Allah ya ce. Shine mal ya ce fayaktumunahu anhum. Mi agaba wa yuzhiruna lahum min al-ba'ili, wato wa yuzhiruna lahum, suna bayyanawa ga mutane min al-ba'ili, na abubuwan da suke banna, ma yahulu bainahum wa bainal haqqi, abin da zai shiga tsakaninsu da gaskiya.
In za su faɗi sai su dibi mi ra'ayin mutane ke so, sai a faɗa musu irin wannan abin. To wannan ilimin baya da amfani irin shi, kuma irin wannan ilimi na Allah ya zarga, shine wa yuzhiruna lahum min al-batil ma yaqulu bainahum wa bainal haqi. Suna bayyana ma mutane abin da yake banna ne, abin da zai shiga tsakaninsu da gaskiya. In an kawo hadisi ya inganta daga manzon Allah, sai su ce eh, hadisi ne ingantacce, amma mu dai nan ga abin da mazhaban mu tace. Yanzu kana da wata mazhaba wadda ta hi manzon Allah? Don haka babu ruwanka da mazhabar kowa in an ce hadisi ya inganta daga manzon Allah. In babu maganar manzon Allah, to sai a ce a diba maganganun waɗannan magabatan, tawa ta hi kusanci ga abin da yake hadisin manzon Allah na, shikenan sai a ɗauka. Don haka mala yake cewa fa jama'u bainal bukhl bil mal, sai suka hada tsakanin rowa da dukiya, wal bukhl bil ilmi, da rowa da ilimi. Sun yi rowa da dukiya, sun yi rowa da ilimi. Ma'ana ilimin da aka gare su, yadda ka san in kana da dukiya ka kasa ɗibar ta kai infaki saboda Allah, to hukuncin ka guda da malamin da shi ko baya iya karantar da gaskiya. Ma'ana yadda ka ki ɗibar dukiyarka ka ciyar saboda Allah, haka shi ma yake ɗaukar ilimi ne ya zo ya kira mutane zuwa ga addinin Allah. Wa baina sa'i fi hasara, wato da kuma tsakanin ayyuka yin tafiya kai da komo kazar kazar a cikin hasara ta anfusihim kawunansu, wa hasarati gairihim, da hasarar wasunsu. Wa hazihi hiya sifatil kafirin, irin wannan ai siffa ce ta kafirai. Mala ya ce fali hadha qala ta'ala, don haka ma Allah maɗaukaki ya ce wa atadana lil kafirina azaban muhina, muka mun yi tattali ga kafirai wata irin azaba ta walakanci. Allah ka tsare mu da azaba ta walakanci. Ai kama takabbaru ala ibadillah, kamar yadda sun kai girman kai nan ga bayan Allah, suna ganin kowa ba kowa na ba, su an wani abu, don haka sun yi karhin su yi gwagwarmaya tsakaninsu da bayan Allah wurin ƙoƙarin shiryar da mutane ta farkin Allah. Wa mana'u huquqahu, sun ka hana haƙoƙi na Allah. Wa tasabbabu fi man'i ghairihim, kuma sun ka sabbaba game da hana waninsu shi ma ya bi gaskiya ko ya gane gaskiya. Min al-bukhli, na rowa, wa adamil ihtida'i, da rashin shiryuwa, ka yi ƙoƙari ka hana wani shirya, wannan musiba na. Ahanahum bil azabil alim, don haka Allah ya walakanta su da wata irin azaba mai raɗaɗi. Wa khizyud da'im, wato da kaskanci wanda yake dawwamamme ba wanda ake hita ba. Fa iyazan bika Allahumma min kulli su'in. Fa iyazan bika Allahumma, Allah muna neman tsari gare ka daga mi? Mala ya ce min kulli su'in. Kun ga fa iyazan bika Allahumma, mimun iwalin an ya'un nida, wato kamar ana cewa ya Allah muna neman ka tsari daga kasancewa cikin wannan mummunan hali. Ɓoye ilimi, ɓoye gaskiya, Allah ya zargi masu ɓoye gaskiya. Haka ƙin infaki saboda Allah, ƙin ɗaukar nauyin da Allah ya azaman. Summa akhbara anin nafaqa as-sadira anir riya, sannan kuma Allah ya ba da labari game da ciyarwa wadda ta gangaro ta hanyar riya, an yi ta ba don Allah ba. Wasum'a, da jiyarwa, kai kana yi na don ajiyar, sai ka rantse da Allah. Allah yana magana da mutanen da muke rayuwa da su zamanin mu. Mutum na zai zo zai yi taimako, amma sai ya nemi kyamara, sai ya aza mun kai kaza wuri kaza. Kuma wannan hatta ɗaliban ilimi, ka cimma malami na addini in za a yi wani abu na infaki sai an je da kyamara, in babu kyamara bai zuwa. Don Allah an samu matsala ko ba a samu ba? In dai har za ka je da kyamara na don waɗanda sun ka basuwa su gamsu ka raba, to kenan mi akwai tuhuma tsakaninka da su. In ko akwai tuhuma, bai kamata su baka ba. Kamata ya duk wanda yanzu don Allah baka jin kai ba za ka ji damuwa ba a ɗauku taimako za a ba babanka a nuna ma kyamara duk duniya ta ga an bashi taimakon? To in ko za ka ji damuwa, bai kamata ka ɗauki uban wani da kyamara kana nuna mai ga taimako na an bashi. An bashi ya gumi, ko an bashi buhun gumi, ko an bashi atanhwa, ko an ba wata mata an taimaka mata da wani abu. Irin wannan bai dace ba. Ba illa ba ne in ana son a koya ma wasu, a zo a karanta ayoyin da suke magana akan infaki saboda Allah, a karanta hadisan da suke magana. Duk wanda hadisin manzon Allah bai shajja'a shi ba, to ko ka kawo mai bidiyo na wasu sun yi infaki, wannan ba zai shajja'a shi ba. To kun ga sai an hakasa bambancewa daga magarin mutane da ɗaliban ilimi. Allah ya tsare mu da wannan. Don haka sun ma akhbara anin nafaqa as-sadira anir riya, wato Allah ya ba da labari game da ciyarwa wadda ta gangaro ta hanyar riya, wa sum'a, da jiyarwa, wa adam iman, wato da rashin imani da Allah wajen yin al'amari. Faqala, sai Allah ya ce wallazina yunfiquna amwalahum ri'a'an nas, waɗannan da suke ciyar da dukiyoyinsu don a nuna ma mutane. Shi ya ɗibi dukiya ya yi, ya raba, ya ba maza, ya ba mata, ya taimaki mutanen gari, ya taimaki mutanen ƙauye, amma shi manufa te kawai don mutane su gano cewa shi mai taimako ne. Don haka bai da lada ko guntu ranar alkiyama, babu ruwan Allah da wannan. Wannan aiki za a sanya shi habba'an mansura, ƙura abin sheƙewa. Allah bai da buƙata da shi. Don shi ma ranar alkiyama Allah yake tara waɗanda sun kai riya a duniya, ya ce ku je zuwa ga waɗanda kun kai aikin saboda su, ku gani ko za ku samu sakamako. Ashe in riya ta shiga cikin aiki, me take yi?
Lalata aiki take, Allah baya buƙata. Don haka Allah ya ce da waɗannan da suke ciyar da dukiyoyinsu, kun ga can an zargi masu rowa. To yanzu kai da ke ciyarwa, ana son a nuna maka yi ihlasi, ka yi don Allah, ka yi ne ba don yabon wani ba, ba don wani ya ce kai kayi ba. Don haka sai Allah ya ce da waɗannan da suke ciyar da dukiyoyinsu don su nuna ma mutane, ai li yurauhum, saboda su nuna ma mutane wannan abin da sun kai, wa yamdahuhum, kuma mutane su yabe su, ma'ana mutane in sun gani su yaba, sannan su yi mi, wa yu'azzimuhum, su girmama su, su ce ai wane ba dama, wannan shekara ya ciyar da kaza, ya ciyar da kaza, yayi kaza. To waɗanda suke yin wannan, Allah Maɗaukaki ya ce kuma wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, suka kasance ba su ba da gaskiya ga Allah ba, ba su yi imani da ranar alkiyama ba. Ai laysa infaquhum, ciyarwa su bata kasance ba sadira anil ikhlasi, wadda ta gangaro ta hanyar ihlasi da yi don Allah, wa imanin billahi, da imani da Allah, wa raja'a sawabihi, da waton ƙauna ta sakamakon Allah. Fa haza min al khutuwati shaytani, in baka sani ba, fa haza, irin wannan aiki, min khutuwati shaytani, yana cikin hanyoyi na shaytan. Shaytan ya ruɗe ka cewa yanzu irin wagga dukiya zaka hisuwa ka ciyar ba tare da an haɗi ba, ba tare da an gwada ba. Duk wanda bai faɗa ma mutane abin da kai, kakka aika mai. Duk wanda ba zai ɗauko a nuna ma duniya kai na Alhaji wane, ka ba su wane, ka ba su wane ba, kakka nuna mai. Duk wanda ba zai taho yayi bayanin cewa mutum kaza ka biya ma Makka ba. Kun san yanzu hatta zuwa haji ga sati akai. In ka isa lisafa min injiya mutum nawa ka biya ma, kayi wahalar banza, bakin lisahin nan an ƙare. Haka wanda suke gasa, akwai alhazan birni, su abin da suke yi gasa, kai Alhaji yanzu ka yi kwana shekara ta 30, duk shekara ina zuwa Makka, shi kenan bakin labarin an kare, duk hajjin ka karo shi. A'a, ka yi don neman yarda Allah, ba gasa ba, wai saboda ka a ce Alhaji ya faɗa kwata. Missa an san duk shekara sai ya zo hajji, sai ya zo umra. Don haka duk wanda zai yi wagga shekara bai son a gane Najeriya. Don yan an gane Najeriya za a ce abin yayi sanyi. Wallahi wannan aikin banza na. Kai don neman yarda Allah, Allah ya baka lada, ka zo alkiyama a baka aljanna, shi aikin kware. Amma kai don mutane su yaba, don a faɗi, don a yayata, aikin banza na. Don haka malam yake cewa fa haza min khudwati shaytani, wannan yana cikin hanyoyi na shaytan, wa amalihi, kuma yana cikin ayyukan shaytan. Ya Allah, ka tsare mu da yin aiki don shaytan. Allati yad'u hizbahu, irin hanyar da yake kiran runduna ta. Kun san shaytan yana ne yana kiran tawaga ta. Ash-shaytanu ya'idukumul faqr.
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء.
Na'am.
والله يعدكم مغفرة منه وفضلا.
Allah maɗaukaki ya ce shaytan yana yi muku alƙawalin talauci. In kassa hannu an ce ana neman taimako, akwai wasu bayan Allah da ake son a taimaka ma, ana neman taimako, wannan masallacin za a yi mai kaza, ka sa hannu da nuhin ka ɗauko ₦1000, sai shi ɗaya ce ka yi hattara fa, ‘yan an jima akwai yara ka san suna buƙata a so musu kaza, sai ka lalabo ka ji wata tsohuwar ₦10 sai ka ɗauko ka miƙa. Don Allah baka jin kunyar Allah? In dai za ka daure ka hidda ₦1000, 2,000, 5,000, ka sai katin waya ka sa don ɗaya ka buga ka yi sharholiyarka. Don Allah me illa ka dunkule ₦20,000, 30,000 ka kaɗa cikin asusun masallaci? To shedan sai yana yi muku alƙawalin talauci, shi ko Allah yana yi muku alƙawalin gafara. Don Allah bai kamata ku karɓa ga wanda kai muku alƙawalin gafara ba? Don haka nan shedan da ka nuna ma, ko manzon Allah yayi rantsuwa ya ce ma na ƙasar sadaqatun min malin, manzon Allah sai da ya rantsuwa ya ce wallahi sadaka ba ta rage dukiya. Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rantsuwa ya ce sadaka ba ta rage dukiya. Mi manzon Allah ka son ya nuna? Manzon Allah yana son ya nuna in dai sadaka ta za kai don Allah, ɗiba ɗaya ka basuwa, duk abin da kun ka ciyar Allah zai mai wannan. Don haka dai nan malam yake cewa wannan shine hanyoyin shedan da ayyukan shedan, allati yad'u hizbahu ilaiha, wanda yake kiran mutane ne zuwa gare ta, li yakunu min ashabis sa'ir, don su kasance cikin yan wuta. Ya Allah, ka tsare mu da kasancewa cikin yan wuta. Wa sadarat minhu bi sababi muqaranatihi lahum, sai ta gangaro gare su saboda waton kusantar shedan zuwa gare su. Shedan ya riga ya kusance su. Wa azzihim ilaiha, kuma shedan yana kururuta su zuwa ga wannan, ma'ana gargaɗin su shedan ke yi zuwa gare ta. Fali haza qala, don haka ma Allah ya ce wa man yakuni shaytanu lahu qarinan fasa'a qarina, duk wanda shedan ya zama kusanci gare shi to aboki yayi muni. In dai shedan shi abokinka, in za ka shawara da shedan kake shawara, in za ka al'amari baka taimakawa sai inda shedan yake. In an ka ji ka to wurin kiɗi na, in an ji ka wurin harkar sharholiyata, to wannan abokantaka ta yi muni. Ai bisal muqarin, wato tir da abokantaka, wasahib da aboki, allazi yuridu ihlaka man qaranahu, wanda yake nuhin halakar da wanda ya kusance shi, wa yas'a fihi ashaddu sa'i, yayi kai da kawo aiki mafi tsananin aiki don mi? Don halakar da abokin zamanai. Ashe wannan abuta ta yi muni.
Fakama anna man bahila bima atahu Allah, mala ya ce kamar yadda duk wanda ya rowa da abin da Allah ya bashi, wa katama ma manna bihi Allahu alaihi, ya koyi abin da Allah ya mai baiwa, Allah ya yi mai baiwa, Allah ya yi ma baiwa, amma saboda iya cin haci ka ɓoye. Kun san akwai mutanen da akwai mutumin da baka taba ganin ya hidda kuɗi ga hili ba. Don haka ko magana za ku yi sai dai shi lalabo shi lalabo, in yan lalaba ya san bambancin ₦1,000 da ₦100. Don haka in ma ya samu wani bawan Allah ya mace shi ga bango, in yan lalabo kaurinta ya san kaurin ₦100 sai ya dunkule. Kun san ba waɗanda wato ƙasar Hausa akwai matsala sosai. Mutum in zai taimako sai ya murza ya murza ya ji ƴar ƙarama sannan ya dunkule ya dunkule ma ya yi ma haka. Waɗanda annan sai su aza wani abin ƙwarai na ya baka. Kuna fahimta? Yan abin ƙwarai zai baka miyar kamata. In ya murzo ya murzo dala ko da guda 10, shi dunkule su sai shi miƙa ma kamar ₦100 ta ya baka sai ka wuce, babu wanda ya san abin da an kai. Kana zuwa sai a ce kowace dala 100 70,000 ta da biyar, don haka ka bashi guda 10. Don Allah ka ƙara mai ƙarfin gwiwa ko ba ka ƙara mai ba? Ya kuke tsammanin sahur ɗin irin wannan? Don haka tsakani da Allah hatta zakka da aka yi ƙasar Hausa abin da ake cewa cikakka mutu. Mutum na yana da hali zai hidda naira miliyan 5 su azzakatai, maimakon ya tara ƴan uwa ne mutum 5, in ma suna da yawa sun kai su 10, ya ce to ku taho, sai ya rubuta miliyan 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 guda 5, ya rubuta 0 0 guda 5, sai ya harmuce ya ce ku nawa na su ce su 10, ya ce to kowa shi ɗauku. Mutum ya ce bismillahi ya tallabu miliyan, bismillahi ya tallabu miliyan, wani ya ce wayyo ya tallabu 0. Kuna fahimta? Don Allah mutum 5 yanzu an ba kowa naira miliyan guda guda, yana karewa sai ya zaunar da su ya musu huɗu ba. Cewa to wani ku ji tsoron Allah, wanga fa ba taimakon ku na ni ba, ni taimakon kaina na ni, wallahi belin kaina na ni zuwa wuta. Don haka kai wani ka ji tsoron Allah, miliyan ɗin ga guda kahin baɗi in ji cewa kai ka taimaka ma wani, don yanzu kun hita da cikin zakka, yanzu waɗanga za a hari. Shikenan baɗi a koma ɗauko waɗanga guda 5 a kasa musu naira miliyan 5 a aza musu, kowa ya ɗau guda guda, an sallame su ko ba a sallame su ba? Don haka cikinsu sai kaga wata rana Allah ya sa wani kila in baka yi hattara ba kana cikin wanda wani zai ba zakka cikinsu. So nawa kun ka taɓa ganin wanda miloniya na yanzu ya dawo bai da kosisi? Akwai su da yawa. To amma sai kaga an duddunƙule ta, mutum zai hidda zakkan naira miliyan 5 sai ya ce ai mailis, sai ai mailis ya hina mutum 100. Don haka sai ka je ya rubuta wane 5,000, wane 3,000, wane, wai sai an dibi babban mallami ga unguwa a rubuta mai 10,000. Kuma sai baɗi fa. Kuna fahimta? Don Allah ka biɗi ya aje waɗannan katakin ne da shika rubuce-rubuce da su. Yanzu akwai wani malami cikin unguwar ku aiki ne in akuya ta ɓace a kai mai naira 1,000 ya ɗan yi zane-zane ga ƙasa ya ce gobe ana kawo ta. In wani abin nan na ya ba da rubutun sha, za ka fitar da zakka iri ne ya kamata ka belo. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce ma alai la an yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin na'am. Allah ya shiryar da mutum guda gare ka ya hijajjayen raƙuma ya a baka jib jib. Ka tara kuɗin ka za ka fitar da zakka, sai ka dibi wani babban mallamin cibba cikin unguwar sai ka zo ka same shi. Wurin ka ne zo. Mika faruwa Alhaji? A akwai abubuwan da ka faruwa, waɗannan abubuwan da kaka yi ni gaba su da kyau, kuma ban da yadda zan yi in yi ma nasiha ka bari sai lokacin zakka. Yanzu kaga zakata na hisuwa naira miliyan 5. In ma ka ci gaba da cibbon ka ka tashi wuta alƙiyama, in ma ka tuban ma Allah ga naira miliyan 5 ka riƙa kai sana'a. Tsakaninku da Allah shina tudda da wannan ko bai tushe ta. Gobe in ka tashi an gama sallah ka ce duk mallamin cibbo arne na bai cikin masu kabbara. Amma ka zo ka ce mai duk mallamin cibbo arne na wuta an kai kaza kaza kaza, kuma ka riƙe dan abinka kana wucewa ya ce yan izala na. Ka ja ma yan izala bakin jini. Saboda mi? Saboda baka yi abin da ya kamata ba. Tsakani da Allah yana da kyau kowa ya kalli abin da ya dace shi sai shi yi ƙoƙari shi aikata. Don haka dai malam yake cewa kamar yadda an ka zargi wanda ya rowa da dukiya ta, haka an ka zargi wanda ya rowa da ilimi ne. Don haka abin da Allah ya wa mutum baiwa da shi, fa innahu asimun asil li rabbih, shi mai zunubi na mai saba ma Ubangiji ne, mustawjibul lil uquba, kuma irin wannan shi ake wajabtan ma uquba, azaba ta tabbata gare shi ranar alkiyama in bai tuba ba. Li'anna Allah innama amara bi da'atihi, don Allah kawai yayi umarni ne da da'a ta ayi mai da'a, wamtisali amrihi, da zartar da umarni ne. In Allah ya ce ayi abu kaza sai ayi, ala wajhil ikhlasi, amma wata huska ta ikhlasi, ayi abin don Allah ba don mutane su yaba ba. Ko wa'azi za ka yi kai don a ce ka iya, ko kai don ka ci zarafin wani, wallahi ka yi aikin banza. Ranar alkiyama Allah zai yi ma azaba. Kun san yana cikin wanda za a fara kona wutar jahannama da su ranar alkiyama. Manzon Allah ya faɗa cewa akwai malamin da ya karantar, ya yi karatu ya karantar, amma ya karantar ba don Allah ba. Don haka ranar alkiyama hanji ne za su zazzalo, shina kewaye turke hanji ne a cikin wuta. Su kansu ‘yan wuta suna damuwa da azabar da ake wa wannan. Me yasa? Saboda ya yi karatu ya karantar, amma ba don Allah ba, don neman duniya. Allah ka tsare mu da irin wannan musiba.
Don haka dai malam yake cewa Allah ya yi umarni da umarni ne na ayi abin don neman yarda te, kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din.
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
Na'am. Na'am. To sai malam ya iktibasin aya cewa wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. Ba a umurce su ba sai don su bauta ma Allah suna masu ihlasi ga Allah. Ma'ana ana yin abin don neman yarda Allah. Dangane da wannan sai malam ya ce fa hazal amalul maqbulu allazi yastahiqqu sahibuhu al madaha. Wato wannan shine aiki wanda ma'abuci ne ya cancanci a yabe shi, wasawaba kuma ya cancanci a bashi sakamako na lada. Fali haza hassa ta'ala alaihi bi qawlihi, don haka Allah ya zaburar ta hanyar maganar da Allah ya ce wa ma za alaihim law amanu billah.
وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما.
Wa kana Allahu bihim alim. Allah ya ce mi zai kasance gare su da sun yi imani da Allah, sun yi imani da ranar lahira, sun ciyar ga abin da Allah ya azurta su, wa kana Allahu bihim alima, Allah ya kasance masani game da su. Ma'ana ai babu abin da zai rage su don sun yi imani da Allah, sun ciyar da dukiyarsu, akwai wani abu da zai samu wasu? Babu. To me ya hana su? Shine shedan, shedan yayi tasiri gare su. Ai ayyu shay'in alaihim, wani irin abu zai kasancewa gare su? Ayyu harajin wa mushaqqa talhaquhum, wani irin damuwa, wani irin tsanani zai samu wasu? Law hasala minhum al-iman billah, da sun samu dama sun yi imani da Allah, mi zai rage su don sun yi imani da Allah? Allah zai huwa al-ikhlas, wanda imanin shine tsarkake abu yi don Allah. Wa anfaqu min amwalihim, kuma su ciyar da dukiyoyinsu, domin ba mai yin abu don Allah sai mai imani. Wa anfaqu min amwalihim, suka ciyar da dukiyoyinsu, allati razaqahumullah, wadda Allah ya azurta su. Kun ga duk inda Allah ka kawo wa sai ku ji Allah ya ce mimma razaqahumullah, daga abin da Allah ya azurta su. Ashe dukiya haramun Allah bai azurta ka da ita ba. In ka samu dukiya haramun, kakka ma wahal da kanka wurin taimakon addini da ita. Wahalar banza ta kai, don Allah bai azurta ka ba. Ranar alkiyama azaba za a yi ma, amma waɗanda ka ba dukiyar ta haramun su ma in sun san ta haramun ta bai kamata su amsa ba. Amma in su amsa sun saba ma Allah? Ba su saba ma Allah ba. Abinda aka ci raba mugu da mi? Da makami. Amma abin da abba a yadda ba, amsa ga waɗanda suke malamai na zai taimaka ma maɓannata wurin ci gaba da ɓannarsu. Ku bari in baku misali. Mutum na a ɗauke shi wata ma'aikata aiki, ya zo ya isku kuɗin mutane ma'aikatan nan duk ya kwashe su, ya kwashe naira miliyan 100 na sata na ya swace, sai ya zo ya tambaye ku mi masallacin ku ka buƙata, sai a ce naira miliyan 2, sai ya baku. Kawai sai liman ya ce awa wani addu'a ya taimaki addini. Addinin wa ya taimaka? A Allah bai da buƙata da kaya ne. Iri ne yana kawo naira miliyan 2 aka ce ba a da buƙata da kuɗin ka. Missa saboda Allah mai tsarki na bai karɓa abu sai mai tsarki. Ranka ya daɗe, kuɗin da har kwashe wallahi duk mutanen Najeriya su taru suna roƙon ma gafara Allah bai yahe ma. Don haka akwai cikin wato sharuɗa na tuba akwai mi? Akwai raddul mazalim, mayar da zalunci zalunci. Wannan ka sa ka ga dan siyasa an yi mai wata ma'aikata, kila ciyaman na, kila kwamishina na, sai duk ya gama kwashe ma'aikatan nan ya sace komi, ranar da zai jiɗa ya yi handin oba da wani sai ya ce muna roƙonku da Allah duk abin da mun kai ku yahe muna, wai ku yahe muna. Sai ya ce ya ranka daɗe haƙƙin mu mu namu wanda kai yi na zaluntar mu mun yahe ma, amma kuɗin mutane da ka kwashe al'umma tana buƙata ka mai sam. To shikenan kun yahe mai kuɗin kuna cikin account ɗi ne? A ba haka na aka tuba ba. Tuba kana yi ne na tsakaninka da Allah saƙon da kai, amma zalunci zaluncin da kai dole sai ka mai suwa. Kamar ɗan kasuwa na yana cikin abin da malaman bid'a ke zaluntar da yawa daga cikin 'yan kasuwa. Ɗan kasuwa ya zo ya yake halal yake haram ya ci riba ya yi komi, da marece ya yi masallacin da ya ka sallah in an tashi sai shi ɗan ɗibi wani abu naira 5,000 ya ba liman. Ajiyo Allah, Allah ka ƙara arzikin wani, Allah ka ƙara, Allah bai ƙara arziki ne wallahi, saboda haramun ta yake mu'amala da ita. Kamata yayi a faɗa mai cewa duk abin da ya ci na riba to yana nan bisa ga kai ne, duk abin da yawa addini da shi yayi aikin banza, Allah bai da buƙata da waɗannan. Allah ya kiyaye mu. Don haka wai na ihlasi da ciyarwa saboda Allah, allati razaqahumullahu, dukiyar nan da Allah ya azurta su, wa an ama biha alaihim, Allah ya musu ni'ima da ita. Allah ya ga dama ya yi ma ni'ima da dukiya, inda Allah ya ga dama sai ya bakka kai kai zuwa wurin nema wurin wasu, amma sai Allah ya sallade wasu su zo nema wurinka. Fa jama'u bainal ikhlasi wal infaq, to abin ƙwarai kenan, sai suka haɗe tsakanin wato yin abu don Allah da ciyarwa din. Sun ciyar kuma sun yi don Allah, wato abubuwan guda biyu sai sun haɗu. In ka ciyar ba don Allah ba kayi wahalar banza.
Kuna fahimta? Sannan kuma in baka yi ikhlasi ba, wato in baka yi ikhlasi ba kai wahalar banza, in kuma ka ƙi ciyarwa abu biyu ya game ma. To waɗannan masu imani sun ciyar kuma sun yi don Allah. Walamma kana al-ikhlasu, yayin da tsarkake abu, wato yin abu don Allah, wannan abin sirri na bainal abdi wa bainar rabbih, sirri na tsakanin bawa da Ubangiji ne. Yanzu kai baka iya wa mutane hukunci ka ce wallahi wani ba don Allah ya kai ba. Kaga mutum yana ciyar da dukiya ta yana ba bayan Allah, ka ce wallahi don ayaba na, to wa faɗa ma ka buɗe zuciya ta ka sani. Kaga malami yana karantar da addini ka ce wallahi ba don Allah ya kai ba, to wa faɗa ma. Yanzu ka yi tarayya da Allah wurin sanin abin da a cikin zuciya tai. Iyaka dai in nasiha za ka yi mai, kai mai nasiha cewa ya gyara ihlasi ne, domin wannan tsakanin bawa ne da Allah, la yattali'u alaihi illa Allah, ba wanda yake cinkaya zuwa ga wannan sai Allah. Akhbara ta'ala bi ilmihi bi jami'il ahwal, sai Allah ya ba da labari game da ilimi ne ga dukkanin halulluka. Faqala, sai Allah ya ce wa kana Allahu bihim alima, Allah ya kasance masani game da su. Ma'ana ababen da kuke koyewa ɗin nan wanda kuke ganin kowa bai sani ba, to Allah ya kasance masani game da su. Wato abin da ya kamata ku sani cewa ka'ida ce Allah ya basuwa. Wato zaka faɗi gaskiya, zaka ja aya, zaka ja hadisi, za a ƙaryata ka, ba kai an ka fara ƙaryatawa ba. An fara ƙaryata annabawan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine shugaban annabawa. Allah ya hiso ne da kowa. Annabi ya zo yayi wa'azi. Annabi ya hi kowa usulubin wa'azi. In ma ana ganin wane yayi kaza, to shi manzon Allah ya hi kowa iya wa'azin. Amma da ƙarshe sai da annabi yayi wa'azin yayi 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 yayi, sun ka ce wallahi ƙaryata. Bayan sun ƙaryata manzon Allah, shine Allah ka ta wala qad kuzzibat rusulun min qablika.
ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا.
Na'am.
ولا مبدل لكلمات الله.
Na'am.
ولقد جاءك من نبأ المرسلين.
Kamar Allah na ba manzon Allah hankuri, ba illa na ba don ka zo ka kira mutane zuwa ga tafarkin Allah sun ƙaryata ka. Allah ce wala qad kuzzibar rusulun min qablika. Hakika an ƙaryata manzanni gabanin ka, ba gare ka an ka fara ba, balle bakin wuta ya mutu ga hannunka. Fasabaru alama kuzzibu, suka yi haƙuri ga ƙaryatawar da an kai musu, wa uzu, aka cutar da su, hatta atahum nasaruna, har sai da taimakon mu ya zo. Ya Allah ka kawo muna nasara. Ya Allah ka kawo muna taimako. Duk wanda yayi hankuri shi ko Allah zai kawo mai nasara. Yana can Allah suratul mu'minun, Allah yana ba da labari game da izgili da an kawa mu'minai a duniya, ya kwaɗi sakamakon da ya musu alkiyama, ya kwaɗi yadda ya kaskanta waɗanda sun kai musu izgili, yadda Allah zai wa ƴan wuta a mai san musu martani. Allah ya ce innahu kana fariqun min ibadi.
إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين.
To me faru?
فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري
Na'am.
وكنتم منهم تضحكون.
Akwai sakamako.
إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون.
Tambaya su manyan banza mi sun kai.
قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين؟
To mi sun ka ce?
قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين.
Mi Allah ya ba su amsa?
قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون.
Ko suna tsammanin an halicce su don wasa?
أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون.
Ku diba yadda siyaki na usulubin Alqur'ani yake. Wato usulubin Alqur'ani, duk wani mutumin banza sai usulubin Alqur'ani ya daddake shi, ya kai shi ga bango. Allah yana ba da labari ya ce innahu kana fariqun min ibadi, yadda hu al'amarin yake, an samu wata jama'a daga cikin bayina, yaquluna, suna faɗi suna cewa rabbana amanna faghfir lana warhamna, ya Allah mu mun yi imani, ya Allah sanadiyar imanin da mun kai, kai muna gafara ka ji kanmu. Wannan abin da suke yi, fattakhastumuhum sukhriyan, sai kun ka riƙe su abin izgili. Ka kalla ka ga duk wani da ya riƙe addini da gaske, zaka ga ana yi mai irin wannan izgili. Ana yi mai duk wani izgili da baka tsammani, dan izala na, dan wahabiya na, dan kaza na, ana faɗa mai maganganu masu ɓata mai rayuwa. Allah maɗaukaki ya ce fattahastumuhum sukhriyan hatta ansawkum zikri, har sun kamantar da ku ambatona. Wa kuntum minhum tarhakuna, kun kasance kuna dariya gare su. So nawa kake ganin yaro matashi ustazu gwanin ban shawa, ga dagaggen wando, ga asawaki, ga geme, Wasu matasa suna cewa yanzu don Allah wane da kai da geme, babanka da geme. Allah wane ka bari har abin nan, bari har ka tashi tsaye da dattako sannan ka tsaye da geme. Kaga in kana biɗar jahili ka kai ga wannan baka ƙara bawa. Me alakar dattako ne da geme? Wato lada ta geme ne daban, don tsaye da geme wajibi na. Yaushe ake fara tsaye da geme? Sadda ya fara hituwa. Ba wai wasu shekaru akwai ba. Don haka wa kuntum minhum tarhakuna, kun kasance kuna dariyar su. Bari a yi ta dariyar ka, kana da dagaggen wando, wasu su gane ka ba kauye suna zazzale wandon su, wasu na jan alkabba, in ka wuce a dibe ka a tuntsire da dariya. To Allah ya faɗa ma zai mai san musu martani masu yi ma izgili. Wa kuntum minhum talhaquna, kun kasance kuna dariyar su. Allah ce inni jazaituhumul yawma, yau ɗin nan ta alkiyama ni zan sakan ka musu. Inni jazaituhumul yawma bima sabaru, saboda abin da sun kai hankuri. Ashe ya ku al'umma, sai an yi hankuri. Addini in dai za ka yi sunna sai ka yi hankuri, sai ka jiya ka ƙiji, sai ka gani ka ƙi gani, sai ka hana idanunka bacci. Kuma ba a sunna babu ilimi, dole a yi karatu, kuma ba a karatu ga mallami guda. Dole ya zan ka zo wannan markazi, ka zo wannan markazi. In ka tsaya ga mallami guda, duk abin da ya jahilta ka jahilce shi. Abin da ake so da kai, zuciyarka buɗaɗɗa ta, duk inda za a ce sunna ta tabbata daga manzon Allah ba son rayuwa ba, to ya kamata ka saurara. Amma ana kawo maganar son rayuwa sai ka ɗauki maganar ka watsa ma mallamin abi ka yi gaba. Don haka Allah maɗaukaki yake cewa inni jazaituhumul yawma bima sabaru annahum humul faizun. Su ne waɗanda sun ka samu rabo, su ne sun ka samu mi babban rabo, annahum humul faizun. Allah ya ce qala kam labistum fil ardi adada sinin. Sai a tambaye manyan da jiniyar da alkabbar da bambadawan da duk abin da an kai muku, in gwamna na, in tainuwa guda yayi, in tainuwa biyu, in tainuwa guda yayi, shekara 4, shekara 8, in mina na, duk abin da yayi duniya da an kai mai bambadanci yasa ya fandare ma dokokin Allah, yayi huda da masu addini, sai a ce kam labistum fil ardi adada sinin. Wai shekara nawa kun ka zauna a bayan ƙasa? Yanzu fa duk esin da ya sha, duk jiniyar da an kai mai, duk kamboyin da an kai rakiya te, ranar sai ya rude ya ce qalu labisna yawman aw ba'da yawmin, mun zauna yini guda ko rabin yini. Allah to ko yini guda na ko rabin yini? Qala illa bisum illa qalilan law annakum kuntum ta'lamuna. Allah ya ce eh lallai ba ku zauna ba a duniya sai zama dan kadan idan an ka kwatanta shi da zaman da za ku yi cikin wuta. Domin zaman ku cikin wuta yanzu da za ku yi zamana na dindindin, zaman duniya da kun kai tamfarari na. Illa bistum illa qalilan law annakum kuntum ta'lamun, da kun kasance kuna masu sani. Sai Allah ya ce afa hasibtum annama khalaqnakum abasan wa annakum ilayna la turja'un. Wai kun yi tsammanin mun talice ku don wasa? Kai ka aza don hawan daba an ka halice ka, ka aza don wasar ƙwallo an ka halice ka, ka aza don taron siyasa an ka halice ka. Afa hasibtum annama khalaqnakum abasan wa annakum ilayna la turja'un. Shi na wani wuri Allah ka ce wa ma khalaqana as-samaa wal arda wa ma bainahuma batilan.
خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا.
Wa yake irin wannan tunani?
ذلك ظن الذين كفروا.
Yadda su.
وويل للذين كفروا من النار.
Allah ce wa ma khalaqana as-samaa wal arda, ba mutalici sammai da kasai ba, wa ma bainahuma da abin da a tsakanin su batilan ga banza ba, haka nan sagaga ga banza mun ka talice su ba. Tunanin an talici sama da ƙasa kawai don wasa, don a ci a more, a yi siyasa, a yi abubuwan da an ka ga dama, zannul lazina kafaru, zato ne na kafirai. Kafirai suke irin wannan zaton cewa daga duniya sai Kaduna, in za ka shan giya sha ta dubu, wallahi za ka gano ba ta dubu ba, ko ta nawa ka sha za ka gano ka sha banza. Ranar alkiyama Allah zai ba haka shi. Kuma tun a nan duniya duk wanda ya yi istihza'i ga dokokin Allah, Allah zai kaskanta shi. Ya Allah ka tsare mu daga fanɗare ma dokokinka. Don haka dai Allah maɗaukaki yake cewa zalika zannul ladina kafaru fa wailul lil ladina kafaru minan nar. Bane na azaba ya tabbata ga kafirai a wuta, in an kasa su wuta kaskanci za su gani. Don shi Allah maɗaukaki koyo shi yana ta ja muna kunne game da wuta, don ita wutar wuta ce ta musiba. Hadisai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yana ja muna kunne. Manzon Allah yana gwada muna hadari da musiba da a cikin wuta. Annabi ya ce na san dan wuta na ƙarshe wanda shine ƙarshen hita cikin wuta. Manzon Allah na ba da siffa ta ya ce wani mutum na wanda za a aza ƙyanƙyashin wuta ƙarƙashin ƙafa tai. Shi ya fi kowa samun sassabci na wuta, shi a ƙarshe gaɓar wuta, amma in an aza ƙyanƙyashe ga tahin ƙafa tai sai ka kwanya tai tana zaɓarɓaka. Ƙyanƙyashe guda na wuta fa a aza shi ga tahin ƙafa tai sai kaga kwanya tai yana zaɓarɓaka. Don Allah in kana son ka gano wuta, in mun tashi da karatun nan yi ƙoƙari samu gidan burodi. Ka gaisa da mai gidan burodin ka ce don Allah ina son ka ɗan buɗe min ƴar kusuwan nan in leƙa. Sai a buɗe ma ka leƙa, ka ƙaddarta a rayuwarka. Don Allah inda za a tura ka cikin gidan nan na burodi ka yi minti 10 da gidanku da ƴan uwanka da duk wanda ya san ka bai koma gane ka. A kwashe ke ka a hisuwa a ce don Allah ana neman wanda ya san shi, wallahi babu mai gane ka. To amma ita wutar wai wanda ya shiga bai dawwama ba zai hita. Suna Allah ya ce labisina fiha.
لابثين فيها أحقابا.
Allah ya ce za su zauna a cikin wuta ahqa ba zamunna.
Zamani ba na duniya ba. Zamunna don Allah bai kamata ka wa kanka qiyamul laili ba? Don shi cikin hadisi sahihi manzo Allah ya ce misali na da al'ummata, wato annabi ya fi kowa iya misali. Kun san sunge? Annabi ya ba da misali da sunge, ya ce kamar a kunna wuta na sunge ya zo yana ƙoƙarin ya taɓa wannan gwalab. Ka bari sai ga damana an fara irin fara, ka kalli wa da sunge ka wa gwalab. Manzo Allah ya ce haka an misali na da al'ummata, in nin riƙo wannan, wannan ya sheka. Yanzu an ce kore sungen nan daga gwalab ɗin nan, kana iya korewa? Amma da ya taɓa wutan mi zai yi? Mutuwa zai. Haka al'ummar manzon Allah ka ƙoƙarin ta faɗa cikin wuta, in ya riƙo wannan ya koma riƙo wannan. Haka ho manzon Allah ya ce dukkanin ku za su shiga aljanna illa man aba, sai wanda ya ƙi shiga. Sahabbai sun ka ce wa man ya aba ya rasulullah, wa zai kin shiga? A buɗe aljanna a ce kowa ya shiga, wani ya ki shiga. Manzo Allah ya ce man ata'ani dakhala aljanna, wanda duk yayi min da'a zai shiga aljanna. Wa man asani faqad aba, duk wanda ya saba min to yaki. Don Allah yanzu in an zo alkiyama, kai da kanka ka san in baka shiga aljanna ba, duk damar da Allah ka basuwa ya baka. Ya Allah ka gyara mana zukatanmu. To amma yana cikin mafi girman abin da ke halakar da dan adam shine rashin biyar dokokin Allah. Ka tambaye kanka tsakaninka da Allah, ka taɓa kwashi shekara guda sallar jam'i bata kauce ma ba? Ka ɗauka yanzu shekarar ka 30 duniya, cikin shekara 30 ana son Allah yana buƙata da a samu shekara guda wadda baka yi losing ɗin sallar jam'i ba a baka aljanna. Kana samun shigarta? To don Allah baka ji kunya ba? Yanzu a ce Allah ya yahe ma shekara 29 cikin 30 naka, yanzu shekara guda aka so in dai an same ta cif cif baka yi hasarar sallar jam'i ba. Ma'ana ana nuhin ba rashin lahiya ba, kana lahiya lau, ba tahiya ba, lahiya lau dai shekara guda cif cif a samu kwana 360 sallar jam'i da kai aka kabbara farko. Don Allah kana cikin masu shiga aljanna nan? To in baka ciki, wallahi ya kamata ka gyara. Ranar alkiyama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana akan sallah, ya ce farkon abin da ake wa bawa hisabi da shi ranar alkiyama ita ce sallah. In sallah ta cika shikenan, in sallah bata yi ba, yanzu da taimakon uwayenka, da taimakon ƴan uwanka, da taimaka ma mutanen garinku, duk kirkinka, da an ɗauku sallah an ka diba an ka ga sallah ta lalace, to ba a ko diba sauran ayyuka. Misalin ho wanda an ka zo alkiyama sallah te bata yi ba, kun san misali ne? Kawan mutum yayi ban kwana da munan muna Allah ya tsare, Allah ya tsare, zai na haji, a ɗauki jikka a zo airport, a sa layi a yi komi, sai a ce ina passport ne, sai ya diba ya diba ya ce wallahi ya faɗi, amma a ci gaba. Don Allah suna ma tsayawa bincika abin da a cikin jikka te? To haka ranar alkiyama wallahi duk abin da ka zo da shi na ayyuka ba a ko buɗa su in dai babu sallah. Da an diba sallah ka samu matsala ga sallah, gangama kaɗai za a yi a hannun hagu da kai. Ya Allah ka kiyaye mu. To ba sallar ba, ka iya ta manzon Allah? Ka iya ta manzon Allah? Ba za ka gano akwai matsala ba wallahi. In kana son ka gano yau da magariba, in za ka sallar magariba, don Allah ka yi ta bakin wani masallaci, ka zauna ɗaya ka kalli ya ake arwalla, don ka gano akwai matsala. Don Allah arwallar da aka yi irin ta manzon Allah ta? Don haka ka kalla ka gani wallahi ka ga adadi da yawa ba su ma iya yanzu wanda bai iya arwalla ba ana magana sallah. Ka binciki hadisan manzon Allah ka gani, babu inda manzon Allah ya taba tahuwa zai arwalla ya wanke dama so uku ya wanke hagu so uku, babu. To wanda ya ce ma to ai kaza, sai ka ce ba to ai ba, wata ho da arwallat. Manzon Allah da ya taho yayi gaban sahabbai ko bai yi ba? Ya koya masa sahabbai. Akwai hadisin Humran wanda yake kawo siffar sallar, siffar arwalan manzon Allah wadda Usmanu, anna Usmana da abi wadu'in. Kuna fahimta? Usmanu ya sa an kawo mai ruwan arwalla, faga salaka faihi salasa marra. Mutum zai haɗa hannayen na guda biyu, ya wanka ɗaya, ya wanka biyu, ya wanka uku. Haka manzon Allah ka arwalla. In ka wanke wanga so uku, ka wanke wanga so uku, nawa kai? To Aisha ta ce manzon Allah ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk wanda ya aikata aikin da babu umarnin mu cika an mai san mai. Ka taho kurkurar baki, ka sa idanu ɗai, in an tashi ba sai gobe ba, yau in an tashi ka tsaya bakin masallacin ku ko da na Ahlus sunna na. Ka gani ya mutane suke kurkurar baki. Mutum zai ɗobi ruwa ya kurkura baki, ya sa ga baki na ya kurkura. Ba shine almalmalatu ba, kurkurar baki dama motsa ruwan cikin baki. To sai ya ɗauko hannu ne ya dadala ya dadala, to duk a gama wannan ya tusuwa ya koma ɗobowa ya murza ya dadala, ya koma ɗobowa ya murza ya dadala, nawa kenan? Sai kuma ya ɗobo ya shaƙa ya hace, ya shaƙa ya hace, ya shaƙa ya hace, nawa kenan? To babu inda annabi ya taɓa yin haka. Kuna fahimta? Ashe ya manzon Allah kai, annabi zai zubo ruwan, in ya zubo ya ɗiba ya gumɗa su ga baki ya tusuwa, sauran ya shaƙa ya hace, ya ɗiba ya kurkura ya tusuwa ya shaƙa ya hace. Da hanci da baki gaba gudana, kurkura uku aka yi da kurkura da shaƙawar tare. In kai yi kurkura uku, kai yi shaƙawa uku, ko yanzu shikenan kai wahalar banza. Man ahadasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun. Haka zaka bi ka ga yaya manzon Allah ka arwalla. Kuma don Allah in ba lalacewa ba, ya an kai ka san yadda aka cika tela banki a sa kuɗi? Ba wani kabbe ya koya ma ba.
To yanzu don Allah kaka jin kunyar ka tare malami an tashi da nan ka ce malam eh don Allah ga ruwa zauna nan yi arwalla in gaya manzon Allah ka arwalla ranar alkiyama in Allah ya tambaye ni in nuna ka in ce kai kace min haka manzon Allah ka arwalla. Ya zauna shi arwallan nan tsatsatsab ya gama ka gani ka yi ya ce ta yi shikenan an wuce wurin. Don Allah da ran nan ka zan malami ga arwalla duk duniya da kai da kowa iri guda kuke. Amma ka shekara 30 40 50 baka iya arwalla ba kuma wai jiran haka a zo alkiyama Allah ya ce ma bismillah ga aljanna nan ka shiga. Don Allah kawa kanka adalci. Nan fa duk muna maganar arwalla to ka zo wurin sallah. Ka zo wurin sallah ka ga wani kawai Allah bar wai Allah bar wai Allah shi ka ce wai Allah shi ka ce babbar ganga. Don Allah akwai renin wayo ko babu renin wayo? Ku gaya manzon Allah a ina manzon Allah siga guda biyu yake daga hannu wurin kabbara ko dai hazuwa hatta yuhazi bihi ma furu'a uznaihi gehen kunnuwa ko kuma daidai da kafaɗu. Bayan daidai da kafaɗu da daidai da kunnuwa babu inda manzon Allah ka tsayar da hannuwa amma wani mirgida su ɗaya shi kai. Wani ma za ka ga ya wani kusumbi haka sai ka rance da Allah ɗan Chinese na. To ba za ka sha mamaki ba sai an zo hatta wurin runguma hannuwa sai ka ga wani ɗaya aza su ga cibiya tai. Shi kawai ya aza abin gayuna kawai sai ya aza ga cibiya in ka ɗan abin nan to in kana da iko sonce su haka manzo Allah ya ga wani ya aza. Kun san me ake azawa? Dama ake azawa akan hagu sai manzo Allah ya ga wani ya aza hagu akan dama fantaza aha annabi ya sonce. Haka nan aka kana iskon kai sai ka sonce ka aza. Amma fa in kana da iko in ka san lema maka shi zai yi ban ce wallahi ka sonce mai hannu ba. Kai gwargwadon abin da kaka iyawa kai fa ka san wai wallahi za ku sha mamaki wani abu sai ka aza wasa ce ake yi. Mutum zaka gani cikin sahuwa an yi ruku'i idan manzo Allah ya ruku'i ina yake aza hannaye ne? Ga gwiwa hannu annabi ya jimƙe su. To wani wallahi can shi ka zuwa shi riƙe kwabri nai. Ka san dai in kana da bulala ya kamata ka zuba ma wannan bulala. Saboda can shi ka zuwa shi riƙe kwabri nai fa. Kuna fahimta? To ba za ka sha mamaki ba sai ka kalli ma ruku'in. Kaga wani yayi wani kusumbi sai ka aza doro garai. Wani yayi wani bankarewa. To duk wannan sai an koya. Saboda ƙwarewar lokaci za mu dakata nan. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.